Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda su Sarina suka dawo daga asibiti, ta wuce fat ɗinsu kai tsaye ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito daga wanka ne ta shirya, ta janyo ledar abincin da Madu ya bata. Tuwon semon bita ne da ya ji vegetable soup, da ya ji naman fatar saniya. Ai take ta soma ci, sai da ta yi kat tukunna ta ture kwanon gefe, har da shigewa toilet ta wanko hannunta. Kwanon ta ɗauka ta fice da shi, da niyyar kai shi dustbin ɗin kicin ɗin. Tana dawowa ɗakin, ta kanta masauki a kan gadon. Ba komai ne yake damunta ba yanzu, face asarar zuwa makarantarta da ta yi. Ta san yanzu su Rauda suna can suna al'ajabin mai yana ta zuwa, wani kewarsu take ji a yau ɗin. Sai yanzu take tabbatar ma kanta cewa lallai sun shaƙu da juna su duka ukun. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kwance yake a makeken falonsa da ya zarce na gidansu, falo ne da aka narka maƙudan kuɗaɗe wajen tsara shi. Komai na cikin falon sabo ne. Masha Allah, falon ya yi kyau matuƙa, domin idan kana cikin falon ba za ka yi tunanin cewa ma a Najeriya kake ba, domin haɗuwarsa da tsaruwansa ko na miloniya da ya tara maƙudan kuɗi albarka. Kwance yake yayin da kansa yake kallon sama, idanuwansa suke limshe. Haƙiƙa idan ba yatsun ƙafarsa da ke motsawa ka kalla ba, to babu shakka za ka yi tunanin bacci yake. Ƙasan luntsumemiyar kujerar da yake kwance a kai kuwa kwalbar wine ne a ajiye da ɗan ƙaramin glass cup a gefe. A hankali cikin sanyin sauti waƙar Kal Ho Naa Ho ke tashi daga falon, yayin da sanyin AC ya haɗu da daddaɗan ƙamshin air freshener, sai ya bada wani sassanyen ƙamshi mai daɗi a falon. Hashim ne da ke ta knocking tun ɗazu a ƙofar falon ya ji shiru, hakan ya saka shi tura ƙofar falon ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Turus ya tsaya yana mai ƙarewa abokin nasa kallo har kusan 3 minutes. Kai kawai ya gyaɗa haɗi da nufar inda fridge ɗin falon yake ya buɗe. Ruwan swan ya ɗauko da juice ya nufo cikin tsakiyar falon. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya nema ya zauna, yana mai buɗe murfin gorar ruwan ya kafa a bakinsa yana sha. Sai da ya ajiye goron tukunna ya kai dubansa ga Samir da ke kwance idanuwansa a lumshe, sai karkaɗa ƙafa yake tamkar bai san cewa da wani a kusa da shi ba. Sanin halinsa ya sa Hashim cewa, "Man." Kai kawai ya jinjina alamar yana jin sa ba tare da ya buɗe ido ba. Murmushin takaici Hashim ya yi a zuciyarsa ya furta, wato abar ce ta motsa, yau kuma ga 'yan miskilancin nan. Bai damu da shariyar da Samir ɗin ya yi masa ba, dan a halin Samir ɗin babu wanda bai sani ba. Ya soma cewa, "Ba zan fasa maka faɗa ba man, akan rayuwar da kake yi, haƙiƙa kana cutar da kanka, kuma kai ma ka san hakan, amma ka kasa dainawa. Har yaushe zaka ci gaba da zama da tarin sha'awa yana cutar da kai? Me yasa ba za ka rungumi auren da iyayenka suka yi maka ba? In ya so ko rage zafi ne kana yi a jikin matarka." Wani wawan kallo Samir ya jefi Hashim da shi, wanda hakan ya sa Hashim ɗin yin shiru ya zuba mai ido. "Ka san me kake faɗa kuwa, Hashim? Ni Samir kake cewa wai na rage zafi a jikin waccan ƙwailar yarinyar? Allah ya sawwaƙe. Mai zan tsinta a jikinta? Babbar mace nake so, wacce za ta iya da ni. Ka gane ko?" Ya yi maganar ransa a matuƙar ɓace. Dariya Hashim ya fashe da shi, yayin da Samir ya ja tsaki ya kuma komawa ya kwanta. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "Haba man, kada ka yi saurin cewa haka, ko ka san komai ƙanƙantar mace za ta iya ji da kai? Bai kamata ka ce hakan ba kuma fa. Na ga yarinyar nan matarka ce, to sai me da shut up," Samir ya faɗa da ƙarfi. Ƙunshe dariyar da ke cin sa Hashim ya yi, don ya san yana sakinta yanzu za su yi baran-baran. Kamar kububuwa haka Samir ya tashi ya shige bedroom ɗin shi, zuciyarsa cike da haushin Hashim. Hashim ko gyara zama ya yi haɗi da ɗaukar remote ɗin receiver da ke falon, yana mai sauya channel zuwa anjima idan abun ya lafa mai, ya san za su daidaita. Ga mamakinta, yau bata samu drivers ɗin gidan ko ɗaya a harabar gidan ba, saɓanin da tana fitowa za ta samu direba yana jiranta. Nan ta shiga ƙare ma harabar gidan kallo.
Babu kowa a harabar gidan, sai securities da suke zagaye-zagayensu. Cikin sanyin jiki ta juya ta koma part ɗinsu. A falon ta yi tsaye tana mai sauke numfashi. Jiya ta yi missing school, yau ma gashi da alama za ta yi. To ina Isa da Madu suka yi? Ta yi maganar a fili tana mai cije labban bakinta. Ɗakinta ta nufa haɗi da ajiye school bag ɗinta a kan gado. Take kuma ta tuno cewa yau za a yi musu test. Ai da hanzarinta ta miƙe tana mai ɗaukan jakar tata. Ko da ta sake fitowa a karo na biyu, yanzu ma ba direba ko ɗaya, hakan ya sa ta fara takawa zuwa bakin gate ɗin gidan. Ba ta da ko sisi balle ta hau a daidaita sahu ta tafi. Haka ta ƙarasa wajen Yusuf mai gadin su. Yana ganin ta ya soma murmushi. Ita ma murmushin ta yi masa haɗi da gaida shi. Cike da fara'a ya amsa mata. Cikin yanayin damuwa ta ce da shi, "Ina su Isa ne? Ban gan su ba, kuma gashi za ni makaranta." "Eh, Isa ya yi tafiya jiya, shi kuma Madu yau bai zo ba. Samuel kuwa ya tafi ɗauko Hajiya ƙarama a airport, Sabira kenan. Amma ga wannan, ki hau ko da motar haya ne, kada ki makara." Ya yi magana yana miƙa mata 500 ɗin da ya ciro a aljihunsa. Ba ta yi mamakin hakan ba, don daman ta san Yusuf mutum ne shi mai karamci da kuma kirkin gaske. Amma duk da haka sai ta ce a'a, ya bar shi. Nan fa ya haɗe rai a cewarsa wai sai dai idan ta raina ne. Nan ta saka hannu ta karɓa, haɗi da yi masa godiya ta fice daga cikin gidan. Da yake tun daga ƙofar gidan har wajen fita unguwar gaba ɗaya titi ne, kuma kasancewar unguwa ce ta manyan masu kuɗi, hakan ya sa ko ƙyallin abin hawa bata gani ba, sai dai idan motoci da suke wucewa, wanda kuma mallakin waɗanda gidansu yake a eriyan ne. Don haka ta shiga tafiya sosai, sauri take kamar za ta tashi sama, kasancewar ta san ta yi latti sosai, gashi babu abin hawa ko ɗaya na haya da ke kaiwa balle ta samu ta shiga. Wata haɗaɗɗiyar baƙar jeep ce ta yi fakin daidai gabanta, hakan ya sa ta ja da baya da sauri. A hankali ya sauke gilas ɗin windon mazaunin da yake, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "'Yan mata, ina zuwa haka kike ta sauri?" Idanuwanta da a yanzu ke rikirkita maza ta zuba mai ba tare da ta ce komai ba, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa akwai yanayi na tsorata a tattare da ita. Ganin haka ya sa shi ƙara murmusawa ya ce, "Oh, sorry, na tsorata ki ko? Da alama school za ki je, bai ki samu abin hawa ba." Ya yi magana da sigar tambaya. Kai kawai ta gyaɗa mai, haɗi da fara ɗan takawa da niyyar tafiya. Da sauri ya buɗe murfin motar ya fito yana cewa, "Tsaya mana, kin san ko da za ki kai yamma a nan wurin ba za ki samu abin hawa ba? 'Cause ba sa zuwa yankin nan, in ko kin ga sun shigo, to sun kawo baƙi ne irin normal people haka. To ki zo na rage miki hanya." Da sauri ta ɗago daradaran idanuwanta ta kalle shi, shi ma kallon ta yake. Cikin sanyinta ta ce, "A'a, ka yi haƙuri ka bar ni na tafi, yanzu na yi latti." Lumshe idanuwansa ya haɗi da dafe saitin hat ɗin shi, domin sosai muryarta ta ratsa shi. Ganin haka ya sanya Sarina fara tafiya abinta. Ai kuwa da hanzarinsa ya bi ta yana mai mata magiya, haɗi da cewa ta yarda da shi, shi ba macuci ba ne, in ma ya cuce ta, shi da Ubangijinsa. Jin haka ya sanya Sarina amincewa ta shiga motar, ba wai don kuma komai ba, sai dai in ta tsaya ba ƙaramin latti za ta yi ba, kuma ba za a bar ta ta shiga makarantar ba, gashi kuma ta yi asarar test ɗin da za su yi kenan. Ko a motar tasa sai satan kallon ta yake yana mai yi mata hira kaɗan kaɗan. Ita dai banda gaya masa sunan makarantarsu da ta yi, bata sake ce da shi komai ba. Wannan ma dan ya zama dole ne shi yasa. Yana yin fakin bakin ƙofar shiga makarantar ta buɗe da sauri ta fice har da sassarfarta ba tare da ta mai godiya ba. Dan saura one minute a rufe gate. Ai kuwa tana shiga aka kulle gate ɗin. Hamdala ta yi haɗi da nufar hanyar class ɗinsu. Murmushi ya yi haɗi da jan motar tasa ya tafi. Alhamdulillah ta faɗa sanda ta iske babu malami a cikin ajin, don haka da sauri ta shiga ajin. Gefen Nabila ta je ta zauna, tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tsere. Rauda da ke zaune ita ma gefen Nabila ta dube ta haɗi da dafa kafaɗarta ta ce, "Sista, lafiya kuwa? Suka ce wadda kika yi wasan tsere?" Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da kallon su dukkan su, ta ɗan saki murmushi haɗi da cewa, "Lafiya lau, saura ƙiris na makara ne shi yasa. Wai ma ba wannan ba, gaba ɗaya jiya kin sanya mu cikin damuwar rashin zuwanki, ni da Rauda, gashi ba mu da contact ɗin gidanku balle mu kira mu ji ko lafiya, amma ina fata dai lafiya," Nabila ta tambaya. Bata kai ga yin magana ba, English teacher da zai musu test ya shigo ajin, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Duk yadda ta ɗauki test ɗin ba haka ba ne, domin ba laifi ya ɗan mata sauƙi, ba kamar yadda ta zaci zai bata wahala ba. Ko da suka fito a jikin wata bishiyar flowers suka yi wa kansu masauki, yayin da suke cin soyayyiyar doya da miyar sauce ɗin kifin da Nabila ta zo musu da shi. "Baki ban ansa na ba sista, mai yana ki zuwa jiya?" Nabila ta sake maimaita tambayar ta. "Wallahi ban ji daɗi ba ne shi yasa ban zo ba.
Amma yanzu kam alhamdulillahi da sauƙi. Sarina ta yi maganar tana share bakinta da tissue paper da ke hannunta. Duka suka haɗa baki wajen cewa Allah ya sawwaƙe. Rauda ta ce, ai ba mu sani ba da mun je mun gaishe ki ko Nabi. Ta yi maganar tana kallon Nafila. Sosai ma, Allah dai ya sawwaƙe. Sarina da Rauda suka amsa da amin. Ko da aka tashi waje ta fito, nan ta samu taxi ta hau, kasancewar bata manta sunan unguwar da take ba. A daidai gaban makeken gidan ya sauke ta, kuɗinsa ta ciro ta bashi. Daidai nan kuma haɗaɗɗiyar motarsa ƙilar BMW ta ƙaraso wajen. Saurin amsan canjin ta yi ta nufi hanyar shiga gidan. Daidai nan kuma ya danna horn, bata kai ga isa bakin gate ɗin ba, mai gadi ya wangalewa keken gate ɗin. Da sauri ya danna motarsa ciki, yayin da ita ma ta rufa masa baya. Kafin ya gama mulkinsa ya fito a motar, tuni ta shige cikin part ɗin nasu. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa, gaba ɗaya ransa a ɓace yake, ba don komai ba sai don wannan villager girl ɗin da ta kafa musu record a gidansu, na ajiye musu ɗan taxi, domin hakan su a wajensu ƙasƙanci ne. Rage kayan jikinsa ya soma yi haɗi da faɗawa bathroom, ya sakar ma kansa shower. Tsaf ya gama goge jikinsa da tawul ɗinsa, kafin ya nufi gaban sink ɗinsa, haɗi da buɗewa cikin ɓangaren ƙananan kayansa, wato dogayen wanduna da t-shirt. Ya ciro wani wando pencil jeans maroon color da white t-shirt da aka yi mata adon rubutu da maroon paint color. Sosai kayan suka yi masa kyau, kasancewarsa fari, gashin kansa ya sha gyara. Sai kamshi yake zubawa. Wani akwati na ga ya jawo ya shiga zuba kayansa masu amfani ciki. Sai da ya gama tsaf sannan ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Ɓangaren Sarina kuwa tana shiga ɗakin ita ma wanka ta ta shirya cikin shigarta na kullum, wato doguwar riga mara nauyi da kama jiki. Kan gadonta ta koma ta lafe domin bacci-bacci take ji. Shi kuwa Samir kai tsaye part ɗin Abba ya nufa, inda ya same shi zaune a kan kujera yana duba jarida. Hakan kuma sabon Abban ne. In dai ya zauna, to fa sai ya ɗau jarida ya karanta, domin shi mutum ne ma'abocin son labaran duniya, domin sanin me ƙasarsa take ciki, duk da cewa su ne gwamnatin. Hakan ne ya sanya da zarar an buga sabuwar jarida, shine mutum na farko da ake fara sayarwa kafin kowa. Gefensa kuwa, Mom ce tana ɓare ɓawon ayaban da ke gabanta, ta sha adonta cikin wani tsadaddan blue lace mai kyawun gaske, kasancewar ta kyakkyawar mace, kuma fara mai diri. Hakan ya sanya kayan suka amshe ta sosai, kunnenta da hannunta har ma da wuyanta gaba ɗaya ta yi musu ado da gwalagwalai. Sam idan ka ganta ba za ka ce ta haifi ɗa kamar Samir ba, domin yanayin hutu da naira bai sa ta yi kalar mata masu shekaru ba, duk da cewa ba siririya ba ce, tana da jiki masha Allah, amma ba irin jikin nan mai yawa ba. Zama ya kusa da Abban yana mai gaida su dukansu, cikin kulawa da nuna tsantsar soyayyar su gare shi suka amsa mai. Cikin tsokana irin na iyaye da 'ya'ya ya ce, Abba ni fa ban ga tsaraba ta na toki ba. Murmushi Abba ya haɗi da cewa, ina kai ina tsaraba ƙato da kai, ai sai dai in Sabira. Cikin sakalci ya ce, kai Abba, ni ɗin ne ƙato, ai dai ni ma ina son tsaraban, a bani, tunda ni ma ɗa ne haifata aka yi. Yanzu kan ‘yar dariya Abba ya ce, to ai kuwa sai dai ka yi haƙuri, ko kuma ga kanan ga mominka, ta baka, dan na san ita kam tayo maka, amma ni kam ɗiyata Sarina kawai ne wa tsaraba, ban da kai. ‘Yar fara'ar da ke kan fuskarsa ce ta ɗan ragu, ya rasa dalilin da ya sa idan Abba ya ambaci Sarina gabansa yake faɗuwa, amma sai ya dake haɗi da gyara zama ya soma cewa, Abba daman akan maganar da muka yi ne da kai wancan satin a game da kwas ɗin da zan je na yi a Ingila, to yanzu lokaci ya yi, don har ma an sa lokaci nan da 6 days za mu tafi. Alhamdulillah, masha Allah, ƙwarai na yi matuƙar farin ciki da jin wannan zance, sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a, amma wani hanzari ba gudu ba. Na ji ka ce kwas ɗin na shekara guda ne, to yanzu za ka tafi da iyalinka ne ko kuwa? Abba ya maganar yana gyara zaman gilashin da ke kan idonsa. Gaban Samir ne ya ba da dum a zuciyarsa ya ce, na shiga uku ni Samir, ya Allah gani gare ka. Muryar Mom ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa, inda take cewa, haba minista, ta ya za a yi ya ɗau ‘yar ƙaramar yarinya kamar Sarina ya tafi da ita wata ƙasa bayan shi ma ba zama ya je yi ba, aiki ya je, kaga ba zai samu lokaci da zamar da zai dinga bata kulawa ba, kuma kaga ba wai ta taɓa zuwa ba ne, abubuwa duk za su kasance baƙi a gare ta, sa'annan kuma gashi ta fara karatu, bai kamata a ɗaga ta akan karatunta ba, a dai yi masa uzuri in ya so in ya samu time sai ya dinga zuwa yana ganin ta. Numfasawa Abba ya haɗi da cewa, eh kina da gaskiya, maganar ki abin dubawa ce, amma ba a nan gizo yake saƙar ba, in shi uban gayyar bai amince ba fa, wato Samir kenan. Yayi maganar yana kallon Samir.
Samir da ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya a ɓoye, ya ƙaƙalo murmushi yaɗi da cewa, "Hakan yayi Abba, dan ni ma bana son katse mata karatu." Daga jin maganar kasan dole ya yi ta. Kwata-kwata shi kan baya so Abba yana sako masa zancenta, domin yakan manta da cewa ita ɗin a matsayin matarsa take. "Shikenan, Allah ya shige mana gaba, ya kuma baka sa'a," Abba ya faɗa a yayin da yake miƙewa, dukansu suka amsa da amin. Abba na shigewa cikin bedroom ɗinsa, Mom ta sauke wata ajiyar zuciya. Ko ba komai plan ɗinta ya samu zama. Haka kurum tana ji tana ganin ta bar ɗanta ya tafi da Sarina. Ta sani ko zaman su inuwa ɗaya ya sanya su kamu da soyayyar junansu, ya zamto ta kasa cika alƙawarin da ta ɗaukar wa ƙawarta Hajiya Sajida. Shi ma Samir ɗin miƙewa ya haɗi da yi wa mom ɗinsa sai an jima, ya fice daga falon. Cikin haɗaɗɗiyar motarsa ƙirar Range Rover ya shiga. Take mai gadi ya wangale masa makeken gate ɗin da ke cikin gidan, ya cilla motarsa kan titi. Ƙirar Mahir ne yake tashi a hankali cikin motar, yayin da cikin daddaɗan muryarsa yake bin karatun a hankali. Gaban wani ƙatoton mall ya yi fakin, yana shiga ciki ma'aikatan wajen suka fara mai maraba, domin sun san idan ya zo baya wasa wajen kashe kuɗinsa a gun. Kai tsaye ɓangaren kayan maza ya nufa, duk da cewa mafi yawan kayansa kama daga ƙananan wanduna da t-shirt, takalma, duk wani abu dai na maza a waje yake sayan su, domin daga an yi wani kaya new model, kamfanin da kansu suke kiransa su sanar masa, ba ma kamar kamfanin Gucci da D&G, amma yakan siya a International Mall domin ya yarda da amincin kayansu. Sosai ya shiga gidan wa kansa kaya masu kyau, wanda da alama yau ɗin aka shigo da su ƙasar, don gashi fannin kayan ba kowa, alamar ba a san ma da su ba kenan. Saɓanin da idan an san da su, to fa manyan guys masu ji da naira sun dinga zuwa don saya kenan. Da kanshi yake tura ɗaya keken, sam bai da niyyar shiga wajen domin 'yan mata ne cike a wajen. Amma ganin time ɗinsa na tafiya, hakan ya saka shi tura keken ya shiga ɓangaren kayan mata. Ai kuwa na shiga gaba ɗaya kallo ya koma kansa, nan fa zuciyar 'yan matan ya shiga dokawa. Daga mai gyara zaman gyalen da da shi gwanda babu, sai masu ƙara gyara tsayuwa. Wasu kam don rashin aji har foda suka ɗauko suka fara shafawa, wai don su samu mazauni, shi kuwa bai ma san suna yi ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.